So kamar yadda na ce muku zan yi, zan saka wannan ɗina a zan saka jumper wire, zan yi amfani da shi saboda sai an kunna ne za ka yi amfani da shi. So kamar yadda na gaya muku, wannan shine pin 1, 2, 3, 4, then a nan gurin kuma 5, 6, 7, 8. So in kun lura, gashi nan na sa wannan red wire ɗina a jikin pin number 5, then pin number 6 sai na saka wannan black wire. So in kun lura, ga wayan nan, ga inda ta fito, ga ta nan, ga ta nan, ga ta nan, ga bakin wayan nan. Bari in gyara ta da kyau. So ga bakin wayan nan. So da wannan wayan zan yi amfani wurin haɗawa wa'innan waya guda biyu. Kun gan su ai. So bari mu ci gaba saboda sai ku gan shi da kyau. So a ci gaba da muke yi akan wannan, kada ku manta na ce muku da wannan da muka haɗa shi a jikin board ɗin, gashi yanda ya fito, da shi za mu yi amfani. So abin da na yi shine na yi connecting ɗin keyboard ɗinmu saboda za mu buƙaci mu yi amfani da keyboard. Sannan na haɗa power switch ɗin saboda shi ma za mu buƙaci mu yi amfani da shi. So kafin mu ci gaba, na ɗauko, na cire battery ɗin computer, so za mu yi amfani da adapter ta ne so da sai mu kunna ta mu gani. So yanzu dai a taƙaice ina sa adapter nan, za ku ga ta kawo. So bari mu saka adapter ɗin. Bismillah. So gashi mun saka adapter, so ta kawo. So in kun lura gashi, bari in ɗan gyara kamarar nan. Ga abin da ta rubuta, ta rubuta mana "Press F1 to set up, as to enter setup" kenan. So bari mu danna F1 a keyboard ɗinmu ku ga me zai faru. Mun danna F1, ba abin da ya faru. Still yanzu password ɗinmu yana nan har yanzu. So na daddana kowane key ma na yi amfani da shi, za ta zo ta yi kulle. So yanzu gashi ta kulle. So bari mu kashe ta, sai mu sake kunnawa. So mun kashe. So kada ku manta fa, mun riga mun disconnecting ɗin CMOS battery ɗinmu kamar yadda na faɗa muku a farko. Ga CMOS battery ɗin, mun riga cable ɗin, mun riga mun yi disconnecting ɗinsa. So yanzu abin da za mu yi shine shi, yadda za mu yi mu cire password ɗin nan shine za mu yi timing daga lokacin da logon farko ya kunnu na ThinkPad, na Lenovo ThinkPad ɗin nan. Daga lokacin da ya kunnu, kafin ya je ya nuna mana wani abu, a lokacin ne za mu bridging, wato za mu haɗa wannan cable ɗinmu guda biyu. Shine zai ba mu dama har mu samu mu je mu cire password ɗin. So yanzu dai ku kalla abin da zan yi da kyau, ku nutsu da kyau ku gani. So zan kunna kwamfutan, gashi na kunna. So tana kawowa zan yi bridging ɗin wannan. So ka gani, yanzu gashi yana kawowa, yawwa. So yanzu abin da ya faru a nan gurin, gashi ya samu warning, ya rubuta warning. Bari in juya shi da kyau ku gani. Ya rubuta warning 2200, machine type and serial number are invalid, press F1 to set up. So yanzu a nan gurin kawai zan danna F1 ne a keyboard ɗina. So gashi na danna F1. So da na danna F1, gashi ya ƙara zuwa mun gurin configuration, in ba ku manta ba a yadda muka fara. So zan zo in shiga, zan je down arrow, zan shiga security. Na shiga security. Kar ku manta fa na riƙe wannan, har yanzu ban raba su ba, yana nan a hannuna, ban raba su ba. So kada ku manta, wannan wayan har yanzu ban raba shi ba. Kar ka raba su kwata-kwata har sai ka gama abin da kake so. Yanzu tun na shiga security, so zan je a security, zan shiga password. So gashi na shiga password. So tun na shiga password, zan zo, kun ga ana rubuta "Using passphrase is disabled." So wannan settings, current settings is disabled. Then supervisor password is disabled. Lock BIOS settings, enter, disable mimi. So abin da zan yi kawai shine zan zo daidai kan inda aka rubuta supervisor password ɗin nan, yadda aka rubuta disable ɗin nan, kawai zan danna enter akan shi. Da na danna enter, kun ga rubuta mun "Supervisor password, enter new password, confirm new password." So abin da zan yi yanzu a nan ne zan raba wannan cable ɗin da na haɗa. Gashi kun gani, gashi na raba. So yanzu na raba su. So tun da na raba shi, a nan gurin baran shigar da komai ba, kawai zan danna enter, enter. So ya ce mun "Notice changes have been saved, continue." So kawai zan danna enter. So a yanzu magana nake muku, Shine password ɗinmu ya riga ya fita a jikin wannan, wato supervisor password ɗinmu ya riga ya fita. So kawai abin da zan yi shine zan danna F10. Gashi nan F10, save and exit. So ga F10 na danna, gashi save configuration changes and exit now. Zan ce yes, sai danna enter. So za ta yi restarting. So zan ta yi restarting. Idan na danna F1, sorry, gashi ya ce mu zai shiga wannan. So dan danna F1, na danna F1. So yanzu a yanzu hakan nan password ɗinmu ya riga ya fita. So zan iya shiga in canza date and time kuma me. In kun lura da in na yi amfani da mouse ina na haka, ba abin da yake shiga nan wurin. So a yanzu haka dai mun riga mun cire password ɗin nan. In ba ku manta ba, a da yana nuna mana wani turanci a nan wurin na magana sai da supervisor mode, muna cikin user mode. So yanzu mun riga mun disable wannan BIOS password ɗin. So da fatan kun fahimci yanayin wannan process ɗin. So ina ganin za mu tsaya da bidiyon na nan, sai Allah ya sa mun haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.